Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Sadaukarwar So, wallafar Jamila Umar Janaf. Haka kuwa aka yi, domin kafin ya tafi sai da ya ɗauke ta suka shiga kasuwa ya yi cefane, kuma suka shiga shop ya siya mata abubuwan amfani sosai da kuma kayan kwalama. Duk dai dan ya sauke nauyin da ke kansa ne, kuma babu laifi Rumana ta ji daɗi sosai, ko babu komai za ka ji daɗi yau wanda bai damu da damuwarka ba ya damu da kai ko da sau ɗaya ne. Bai tafi ba sai da ya ga jikin Baba Habibu ya samu, kana ya koma bayan ya tura Baba Habibu kuɗi akan hidimar bikin Maryama. Ya ce a siya mata abubuwan da babu, ko da Mansur ya je can Marika ya iske komai ya kammala daga taimakon ɗan uwansa kuma yayansa. Haka Baba Sale ke ta kwarara masa addu'a. Shi kansa Mansur yana alfahari da samun ɗan uwa kamar Mastur, domin ɗaya ne shi a cikin dubu, abin da ya ƙara musu kaɗan ne domin yayan nasa ya riga da ya gama komai. Babu laifi Mastur ya yi ƙoƙarin gyara zamantakewarsa da Rumana, yana kiranta duk bayan kwana 2 zuwa 3 ya ji lafiyarta da kuma tambayarta idan akwai wata damuwa. Hakan ba ƙaramin faranta ran Rumana yake yi ba, shi yasa ita ma takan kira shi kafin ya kira ta idan ta ji shiru. Saboda kada ya ga kamar bata ji maganarsa ba ne, hakan ya sa ta je ta cire ₦30,000 a cikin kuɗinsa ta siya wa Mariya kaya, sa tamfa da leshi da sauran kayan amfani, saboda ita babu abin da bata da shi. Ta taɓa kuɗin ne saboda ya samu sukuni a cikin ransa, kuma ya ji daɗin hakan, sai ya ji kamar Rumana ta sauke masa wani nauyi ne da ke kansa. Shirye-shiryen bikin Maryama suke yi daga ita har Dizan. Da yake Maryamun da ta zo bata koma tare da su na Zainaba ba, sai ta tsaya ta kwana 2. Da wannan damar ne Diza da Rumana suka samu suka gyara ta. Rumana ta siya mata turarrukan gyaran jiki, Momi kuma ta siya mata kayan gyaran mata na Sokoto. Bata koma ba sai da ta yi fes-fes da ita, domin har dilka da halawa Diza ta kai ta aka yi mata bayan ta zage da kanta ta yi mata salon mai kyau. Ta kuma saka aka yarfa mata kitso mai kyau da yarari. Tana Zaria su Mansur suka je suka ɗauro aurenta da angonta Jabir, wanda ya kasance civil defense ne. Yana da mata ɗaya da yara guda biyu. Wani operation ne ya kawo shi nan Maruka har suka haɗu da Maryaman, ya ji ta kwanta masa rai. Daman an saka za a fara ɗaura auren ne daga baya sai ta tare. Wannan karan Mastur ya yi ƙoƙarin samun ɗaurin auren domin da matuƙar kunya a ce wannan karan ma bai samu zuwa ba kamar na Sakina. Amma bai biyo ta gida ba. Kwana ɗaya yayi ya juya Abuja, daga nan za su yi taro ne da IG na ƙasa gaba ɗaya. Su masu Mansur ɗin kwana ɗayan suka yi suka dawo. Baba Habibu da Dadi da Kawu Usman duk sun je, Abba dai bai samu zuwa ba, sai dai yayi wa Baba Sulan aiki. Sai bayan ɗaura auren da kwana 2 ne angon Maryama da kansa ya zo ya ɗauke ta ɗauke da 19 ta arzikin da Diza da Rumana suka haɗa mata. Uwa uba Momi, kaya ɗinkakku ta bata wanda bata san iyakarsu ba. Sannan ta ɗebi wasu ta ce ta kai wa matan baffanninsu. Ko da ta koma ta buɗe kayan arzikin, Inna Zainaba sai kuka take yi, tana mai ƙara nadamar abubuwan da ta aikata wa Maryama da zuri'arta. Sai ga Shehu bata duniyar, abin da ta haifa da ahalinta su ne jigonsu. A yau kayan da ta raba wa matan baffanninta da 'ya'yansu kuwa kamar za su goya ta saboda murna. Kayan Diza da Rumana ne sababbi wanda bai wuce sawa ɗaya zuwa biyu ba, sai kayan Momi da na Hajja. Dan ma ita ta kwashe nata ta baiwa Inna Karima da ta zo. Tunda tariyar ta gabato, Rumana ta samu Diza suka yi shawarar za su yi anko na fitar biki. Tunda angon ya yarje idan an kai amarya Maryama baki su kwana a nan gidansa da ke Kano, sai washe gari su koma, to za su yi anko ne kala biyu, leshi da atamfa. Rumana ta ce Mastur zai ɗauki ragamar siyan wa kowa les ɗin. Ita kuma ta ce Mansur sai ya yi atamfa. Rumana cikin bankin Mastur ta ciri kuɗi mai yawan gaske. Lokacin da ya ga alert ɗin bai wani damu ba, domin ko da baya son Rumana ya yarda da ita 100%, ya tabbatar ba za ta taɓa yin wani abu na ɓatanci ko kuma wani abu wanda bai kamata ba, yana da kyakkyawan zato a kanta. Shi yasa ko da suka yi waya bata yi masa magana ba, shi ma bai yi mata ba. Ita ma Diza ba tare da sanin Mansur ba ta cire mai kuɗi ta bankinsa, shi ma da ya gani bai ce komai ba. Dan ya yarda da Diza fiye da kansa, yana da kyakkyawan yaƙini a kanta, ballantana harkar nasu ta siyasa ya ƙara ɗauke masa hankali. Kano suka tura saƙon kayan, wannan aikin Diza ne, domin tana harka da masu kaya da ke Kano. Ita da Rumana suka zauna suka yi selecting kala da kuma iya adadin waɗanda za a kawo. Guda 15 suka ce a kawo kowanne, suka ce ko da ya yi yawa ba za a rasa wanda za a bawa ba. Cikin kwana ɗaya saƙon ya iso, direban Diza ya je ya karɓo saƙon, ɗinki ma waje ɗaya suka kai, telan Diza suka bawa.
Dukkaninsu sun san size ɗin wanda za su bawa kayan, shi yasa ba su wani wahala ba. Size ɗin Hajja aka yi wa Inna Zainaba da Inna Balaraba, sai size ɗin Rumana aka yi wa Sakina da Mariya tunda suna da ɗan kauri, sai Maryamu aka yi musu kai ɗaya da Mardiya tunda ta ce jikinsu ɗaya. Momi kuma Diza ta san nata, haka Umma ta san na Rumana, ta faɗi nata tunda ita ma ta ce insha Allahu za ta zo. Haka kuwa aka yi. Cikin kwanaki 3 aka gama duka ɗinkunan nan. Da yake sun saki kuɗi, iyayen ɗinki iri ɗaya aka yi musu, 'yan matan kuma da matan auren iri ɗaya ne dukkaninsu. Ba su fito da kayan ba sai ana igoba tafiyar su. Ranar da Umma ta diro daga Sokoto wajen Momi ta sauka, ranar Diza da Rumana suka je da kayan suka ba wa kowa nasu, har da Ayya ma ba a bar ta a baya ba. Suka ce kowane kala ɗaya daga Mansur ne da Mastur. Hajja ma suka bata nata, haka ma Mardiya. Sai Umma da Momi, sai na Inna Balaraba, daman tana gidan ita har da kwalla tana jera wasu Mastur addu'ar gamawa da duniya lafiya. Sauran kuma suka ce na 'yan maruka ne. Har ranar guda biyu aka samu, suka ce za su ba wa matan bafannin Mansur manya guda biyu. Su Umma suka ce hakan yayi daidai. Ana yi gobe tariyar suka ɗaga zuwa maruka dukkaninsu, har da Ayya ba a bari ba. Baba Habibu kaɗai aka bari da Daɗi, sai Mansur, sai kawo Usmanu wanda ya samu lafiya shi ma har ya koma kasuwa. Wata mota ce mai mutum 12 Mansur ya kawo musu. Shi ne zai kai su ya jira su gama abin da za su yi kuma ya dawo da su. Suna sauka suka iske kara da kuma tarbar da aka yi musu, abin da sai wanda ya gani. Nan suka iske Inna Karime, Maryama sai munna take ita da su Sakina, ta sha lallanta ja da baki. Sai da suka ci abinci suka yi sallah, kana Rumana ta fito da kayan ta bawa kowa nasa. Inna Zainabu haka take kuka tana kwarara wa su Mansur addu'a. Ita da matan yayyen Baba Sule, haka ma Inna Karime, domin har da ita daga Mansur har Mastur ɗin ba su da masaniyar komai, sai dai kiran waya kaɗai suke amsawa daga 'yan uwa da iyayensu, ana musu godiya da saka musu albarka. Abin ya ba su mamaki sosai. Mansur dai Hajja ya kira yana tambayar ta, ta faɗa masa maganar kayan, shine ya kira Mastur ya gaya masa. Mastur bai yi mamaki ba, ya tabbatar wannan tunanin Rumana ce, domin haka take mai kyakkyawar zuciya. Ko yaushe yana jin alherin da take kai wasu Hajja bakin Ayya. Kuma har ga Allah yana jin daɗi, har cikin zuciyarsa ya ji ya bata wani matsayi wanda zai yi zaman aure da ita, tunda wacce yake so din ta yi masa nisa, nisan ma na har abada, tunda har ga ta ɗauke da cikin ɗan uwansa rabin jikinsa. Ba zai ce ya cire Diza daga cikin ransa ba, sai dai ya ce tasirin soyayyar nata ya fara karkata inda halas ɗinsa yake. Ya riga da ya gama ƙudurar niyyar cewa idan ya yi wannan dawowar zai ƙara gyara mu'amalarsa da Rumana, komai ya wuce da yardar Allah. Washe garin ranar da suka zo sun tashi da hidimar biki ne. Kowa ta saka atamfarta da su Rumana suka zo da shi, leshi kuma sai gobe idan sun je Kano. Abin da yasa za su kwana saboda jere ne. Momi ce ta wakilta wata ƙawarta a can Kano. Ita aka tura wa kuɗi ta yi siyayyar komai, kuma sai a ranar ta kira Momi ta ce ita da ƙannanta suna gidan Maryama ɗin inda za ta zauna ita da abokiyar zamanta. Sun fara gyara ɗakin, Momi ta ji daɗi sosai, ta ce suna hanya suma, komai dai a can a can, kayan soye-soye. Diza ce ta saka ma'aikatanta suka yi komai. Duk da su suka zo, ƙarfe 1 na rana ango ya kawo mota guda biyu aka ɗauki amarya da 'yan uwanta. Su Umma kuma motar da suka zo da ita suka shiga. Suna zuwa suka fara gyara ɗakunan Maryaman wanda yake ciki da falo ne. Sai kuma kicin. Sun samu tarba wajen danginsa da matarsa. Sun kai dare suna gyaran kafin su gama. Gari na wayewa ƙarasawa kawai aka yi. Kowa ya ga ɗaki sai masha Allah yake faɗin. Aikin Mastur ne wannan, shine yayi komai wannan karan. Tun safe suka gama shirin komai. Su Momi da matan bafannin Baba Sule suka mika ta wajen abokiyar zamanta suka haɗa su. Karfe 11 na safe suka ɗauki hanya. Bayan sun ban Maryama na kukan rabuwa da su. A unguwar Ɗorayi suke da zama, gidan mai kyau ne da shi masha Allah. Maruka suka koma suka ƙara kwana. Washe gari Litinin suka juyo zuwa Zaria cike da kayan arzikin da Inna Zainaba da kuma 'yan Maruka suka basu, irin su daddawa, kuka, kuɓewa, garin kunu da dai sauransu. Suna dawowa kwana ɗaya Umma ta yi ta ƙara juyawa zuwa Sokoto. Sai bayan da suka dawo ne Mastur ya kira Rumana ya yi mata godiya. Abin ji ta yi kamar a mafarki. Bangaren Diza kuwa godiyar da ta amsa mai girma ce, kuma mai tsada ce, kuma mai wuyar mantawa. Ita kaɗai in ta tuna da Mansur sai ta ji kamar daman can shi take so, kawai Mansur burge ta yake yi. Tun da gashi yanzu a duk duniya ba ta da wani sanyin idanuwa irin Mansur, tana jin sa ne har cikin ɓargonta da ruhinta. Yadda take bawa Mansur madarar ƙauna ya sa ya barka wata uban ƙiba saboda tsabar kwanciyar hankali da nutsuwa.
Hularsa ta ɗauko masa kalar sararin samaniya wacce ta dace da kalar shaddar jikinsa da ke maiko da yarari, ta mai bisa kansa bayan ta yi ɗage da tartsetsen cikinta wanda ya fito sosai. Turare ta ɗauko ta shiga fesa masa, tana kau da kai saboda ba ta so su haɗa ido da shi. Ƙugunta ya riƙo lokaci ɗaya da hannuwanta. Yana so su haɗa ido ya kalli fuskarta, amma sai ta kawar da kanta. Ganin haka yasa ya rungumo ta gabaki ɗaya a cikin jikinsa yana faɗin, "Haba first lady ɗita, duk fushin ne na kada na tafi na barki yasa kika kasa haɗa ido da ni?" Turo baki ta yi, ta ji wani irin rauni ya shige ta, ta ɗago tana kallon sa a raunana ta ce, "Ni dai kar ka fita yau don Allah." Abin nata sai ya so bashi dariya, ya dafa kafaɗinta duka biyun yana faɗin, "Me yasa yau kika canja, Diza ta? Na saba fita har tafiye-tafiye ma, amma baki taɓa ce min kada in fita ba sai yau. Gaya min me ke daminki?" Ya faɗa lokaci ɗaya yana saka hannunsa guda yana ɗago haɓarta da shi. Kamar almara sai ga hawaye na zubowa daga fuskarta. Cikin tsoro ya tsaya yana kallon ta kafin ya ce, "Subhanallah, Diza, me ke faruwa ne?" Cikin kuka Diza ta faɗa jikinsa tana faɗin, "Ni dai kawai ka fasa tafiyar nan. Haka kurum nake ji a raina idan ka tafi kamar ba zan sake ganin ka ba." Ta ƙara she faɗa cikin gunjin kuka. Kalamanta ne suka saka shi ya ji wani irin farin ciki da ƙarin ƙaunarta. Bai ɗago ta ba, sai ma dukan bayanta da yake yi cikin alamun lallashi. Sai da ya ji ta samu nutsuwa kana ya ɗago ta yana share mata hawaye yana faɗin, "Waye ce miki idan na tafi ba zan dawo ba? Insha Allahu zan dawo gare ki, first lady ta," ya faɗa yana mai ƙura mata ido cikin wani yanayi da ƙauna da muradi mai girma. Kwalkwal Diza ta yi kafin ta ce, "Ni dai na ji, amma ka fasa tafiyar nan don Allah." Kansa ya dafe kafin ya ce, "Ba zai yiwu na fasa ba Diza, taron na gwamna ne fa, idan ban je ba akwai matsala. Yanzu haka na san tawagata suna nan suna nema na." Kafin ya ƙarashe maganar, kiran wayarsa ne ya katse maganar tasa. Da sauri ya ɗauke ta tunda cikin aljihunsa take. Ganin mai kiran ne ya sa da sauri ya ɗaga. Shiru ya yi bai yi magana ba, can sai ya ce, "Kuna wajen gate ɗin ne?" Sai can kuma ya ce, "Shikenan, ga nan fitowa." Daga haka ya yanke kiran yana kallon Diza. Agogonsa ya ɗauka ya ɗaura a tsintsiyar hannunsa. Ya duka yana zura takalmin da Diza ta fito masa da shi. Sai da ya gama sakawa kana ya ɗago yana kallon Diza kafin ya ce, "Ba rakiya uwar biyu?" Kasa magana ta yi domin ita kaɗai ta san me take ji. Ganin ta ki takowa gare shi yasa ya yi murmushi kawai ya juya yana faɗin, "Sai na dawo, ki kula min da kanki, kin ji ko?" Sai da ya kai ƙofa ta ji kuka ya zo mata, ta runtuma da gudu ta isa gare shi. Sai ya ji kawai ta runguma shi ta baya tana kuka. Sai lokacin ne jikinsa ya yi sanyi, ya waigo ya juyo da ita yana share mata hawaye yana faɗin, "Ki daina kuka, kin ji ko? Zan dawo da yardar Allah." Kai ta gyaɗa masa kafin ta ce, "Ka yi min alƙawari?" Shi ma kan ya gyaɗa mata kafin ya ce, "Na yi miki." Murmushi ta sakar masa kafin ta ƙara rungume shi. Shi ma sai ya riƙe ta yana faɗin, "Kin ga, ɗauki mayafinki na ajiye ki wajen momi ko Hajja, tunda Anti Rumanan bata nan, tana asibiti." Ba musu ta koma ciki ta ɗauko mayafinta da wayarta suka fice tare a motarsa. Direba ne ya ja su. Suna fitowa suka ga tawagarsa a waje suka rufa musu baya. A motar ma har suka kai ƙofar gidan su Hajja kuka Diza ke yi, tun Mansur na ɗaukar abin da wasa har shi ma jikinsa ya yi sanyi. Shi ne ya raka ta falon Hajja suka gaisa, lokacin Ayya na ciki tana barci. Har ya kai ƙofar sai ya dawo ya tsuguna gaban Diza ya sumbaci cikinta. Kana ya ɗago ya sumbaci goshinta ya fice da sauri. Hajja dai na daga ɗakinta, sai dai ita ma haka kurum ta ji zuciyarta babu daɗi, ta ma kasa cewa Dizan komai. Tun bayan tafiyarsa ba ta minti 10 sai ta kira shi ta ji lafiyarsa, haka shi ma ta kasa samun nutsuwa. Sai da ya ce masa sun kusa isa Kaduna sannan ta ji ta ɗan sake. Hajja na kicin tana wanke-wanke, ta taso ta karɓa ta hana ta, ganin abin da take ɗauke da shi sai ta dawo falon ta zauna tana cin wainar fulawar da Hajja ta soya mata yanzu da yaji. Ko minti 30 ba su yi da magana da Mansur ba sai ga kiransa. Wannan karan sai da ta ji mugun faɗuwar gaba, har hannunta na rawa wajen ɗaga kiran. Ji ta yi ana faɗin, "Hello, daga hukumar Road Safety ne. Honorable Mansur Doguwa ya samu hatsari ne a hanyarsa ta zuwa Kaduna. Yanzu haka muna kan hanya ne za mu kawo shi nan asibitin ABU. Sai ku isa asibitin domin ƙarin bayani." Iya abin da ta iya ji kenan wayar ta subuce daga hannunta ta faɗi ƙasa. Ita kuma babu inda jikinta baya ɓari. Gaba ɗaya ji ta yi numfashinta ya tsaya cak, ɗan cikinta ya wani wuntsula. Lokaci ɗaya ta ji jinta ya ɗauke da ganinta, sai dai ta samu nasarar rabka wani razanannen ihu lokaci ɗaya tana faɗin, "Na shiga uku, na lalace, shi kenan Mansur ya tafi ya bar ni. Sai da na ce kada ya tafi amma ya ƙi jin abin da na faɗa masa, shi kenan gashi nan ai ya tafi ya bar ni." Hajja da ke kicin ne ta rugo da gudu zuwa falon jin ihun Diza, a tare suka iso falon da Ayya.
Wacce ke barci ihun Diza ya tada ita. Hajjace ta duka ta riƙe Diza tana girgiza ta tana faɗin, "Hadiza, menene ke faruwa ne? Lafiya? Menene ya samu Mansur ɗin?" Haka take ta faɗa cikin razani da firgici jin kalaman da Diza ke faɗa. Cikin kuka da tsayawar numfashi Diza ta ɗago tana kallon Hajja, lokaci ɗaya ta riƙo hannunta tana faɗin, "Hajja, mun bani mun lalace. Yanzu aka kira ni a waya ana faɗin Mansur ya samu hatsari a hanyarsa ta zuwa Kaduna." Nan da nan gaban Hajja da na Ayya ya buga. Hajja ta zabura ta saki hannun Diza. Ita da Ayya suka buɗe baki suka furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," cike da wani irin firgici da tashin hankali wanda ya bayyana a fuskar su lokaci guda. Baya da baya Hajja ta ja cikin tashin hankali take faɗin, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil, Mansur Allah ya sa yana lafiya, Allah ya sa wani bai samu ɗana ba." Ta faɗa lokaci ɗaya hawaye suna wanke mata fuska. Haka kurum take jin wani tsoro daga ƙasar ranta. Diza kuwa kuka take yi kamar ranta zai fita. Ayya ma haka. Ga rikicin tsufa, sai kuka take yi tana kiran sunan Mansur. Hajjara ta rasa ina za ta nufa. Waje kawai ta yi babu takalmi a ƙafarta. Ta rarumi zaninta a saman igiya ta yafa ta fice da gudu sai gidan Momi domin ta shaida mata abin da ke faruwa. Tana shiga falon farko ta ci karo da Maman Fadime. Yadda ta ganta ne yasa ta ce, "Hajja, lafiya kuwa?" Hajja na sharar kwalla ta ce, "Ina Hajiya take?" Mama Fadima ta ce, "Tana sama." Ai bata ma gama rufe baki ba Hajja ta fara taka benen da gudu kamar za ta kifa. Momi da ta ji kamar magana daga sama ta fito daga ɗakinta suka yi kicibis da Hajja. Cikin tashin hankalin ganin yadda Hajja ke kuka ne yasa cikin yanayin firgici Momi ta ce, "Mun shiga uku mun lalace, Hajiya lafiya kuwa? Wani abin ne ya faru?" Hajja ta fashe da kuka cikin raunin zuciya ta ce, "Yanzu aka kira Diza aka gaya mata Mansur ya samu hatsari a hanyarsa ta zuwa Kaduna." Hannu Momi ta ɗora aka tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ta faɗa cikin tashin hankali kafin ta riƙe kafaɗin Hajja tana faɗin, "Yanzu yana ina?" Hajja ta ce, "Ni ma ban sani ba, Dizan ba ta yi min wani bayani ba, sai kuka take yi." Momi ta ce, "Ina Dizan take?" Hajja ta ƙara saka kuka tana faɗin, "Ko minti 40 ba a yi ba da ya zo ya kawo ta ya yi min sallama zai je Kaduna taron su na siyasa ya dawo. Ga Diza nan ta zauna a wajena tunda gidan babu kowa, Rumana na asibiti." Ta ƙara shafaɗa cikin karaya da raunin zuciya. Juyawa kawai Momi ta yi zuwa ɗaki tana faɗin, "Bar na kira Alhaji. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya sa Mansur yana cikin kyakkyawan yanayi ya Allah." Haka take ta faɗa ita ma tana gab da fashewa da kuka. Jin haka yasa Hajja ita ma ta rintuma zuwa gida domin ta kira Baba Habibu. Ko da ta dawo ta iske ba yadda suke, Diza tana ta kuka kamar za ta shiɗe, Ayya kuwa ta gama shiga ruɗani. Ganin halin da Diza ke ciki ne yasa Hajja ta riƙo ta tana faɗin, "Tashi kin ji, bar kukan nan Diza, insha Allahu babu abin da zai samu Mansur." Diza kallon Hajja kaɗai take yi tana jin kanta kamar ba nata ba. Cikin juriya Hajja ta ce, "A ina suka ce Mansur ɗin yake yanzu?" Diza ta dafa hannun Hajja tana faɗin, "Sun ce suna hanya za su kai shi asibitin ABU Shika." Cika ta kawai Hajja ta yi ta nufi ɗaki tana aro jarumta. Wayarta ta ɗauka ta kira Baba Habibu yana tsakiyar kasuwa ta sanar masa labarin da ya kusa sa shi ya faɗi. Cikin matsanancin tashin hankali ya furta, "Gare ka muke kuma gare ka za mu koma ya Allah. Mu haɗa a asibitin yanzu nan za mu taho ni da Usmanu." Yana gama faɗin haka ya yanke kiran yana kiran sunan Allah. Kawu Usman da ke gefensa yake tambayar menene ya faru. Cikin tashin hankali yake gaya masa, shi ma sai salati yake yi. Daman Baba Habibin ne ya zo sabon shagon da Mansur ya danka masa jari ya farfado. Nan da nan suka hau mashin ɗin Baba Habibu suka dimfari asibitin hankula a tashi. Hakan ce ta faru a ɓangaren Daɗi lokacin da Mami ta kira shi take gaya masa, shi ma duk sai hankalinsa ya tashi ya ce yana sabon gari ne yanzu haka shi ma zai wuce asibitin. Idan Momi za ta iya tuƙi ta tuƙa su zuwa asibitin. Haka kuwa aka yi. Momi ko duba mayafi ba ta yi ba, hijabin sallarta ta zumbula ta ɗauko makullin mota ta zo harabar gidan ta fito da mota waje bayan ta sanar da mai gadi da Mama Faɗi mahalin da ake ciki. Cikin gidan su Hajja ta shiga ta same su zukatansu a raunane, goyoyi sun yi sanyi. Diza babu yadda take, tun tana iya kukan da baki ta koma na zuci, sai hawaye kawai take yi. Hajja ce ma ta zama mai juriya tana lallashinta, Ayya kuma sai maganganu take tana faɗin, "Wayyo Allah Mansur, Allah ya sa kana lafiya, Allah ya kare mana kai." Da farko Momi ta so ta ce Diza da Ayya su zauna a gida, amma ganin irin yadda suke na yasa bata samu damar yin magana ba. Suka ɗunguma dukkaninsu zuwa asibitin. Momi ce ke ƙarfin halin jan motar, su kuma zukata na ta salati da ambatan Allah. Sanda suka isa asibitin sai suka rasa ina za su shiga, gashi asibitin ya cika da motoci. Ba su san lokacin tuni har tawagar Mansur ɗin sun iso da shi tare da 'yan sanda ba. Momi ce ta kira Daɗi.
Nan take gaya masa gasu sun iso. Cikin tashin hankali ya ce yana hanya bai ƙaraso ba, amma yanzu sun yi magana da Baba Habibu, ya ce Sagir PA ɗin Mansur ɗin ya kira shi, suna emergency, har da shi Baba Habibun da Usmanin da kuma Balaraba duk sun iso a tare. Jin haka ya sa da tambaya suka isa ƙofar emergency ɗin, domin gasu Sagir nan sai sharar ƙwalla suke yi da sauran matasa 'yan siyasa. Gefe kuma Baba Habibu ne da Usmana a tsaye, kowa yana kokawa da numfashinsa. Hajjaja ta fara tunkarar su, sai je kawai ta yi ta riko shi tana faɗin, "Ina Mansur ɗin? Babu abin da ya same shi ko?" Haka take ta faɗa cikin matsanancin damuwa da kuma zubar ƙwalla. Sai da ya ɗago kai ne ya ci karo da Momi da Diza da Ayya, idanuwa sun yi jajir. Cikin jarumta ya ce, "Hajiya, gaba ɗaya kuka taho, har da Hadiza tana cikin wannan halin? Ai da kun barta a gida ita da Ayya." Momi ta ce, "Ba za su zauna ba Baba Habibu. Yanzu dai ya ake ciki? An kawo Mansur ɗin ne? Kuma wani hali yake ciki?" Baba Habibu ya saki numfashi kafin ya ce, "To, ba zan iya cewa komai ba Hajiya, ko da muka ƙaraso an riga da an iso da su, har an shiga da su ciki. Sagir ne ya kira ni ya gaya min suna emergency. Hatsarin shi da direban sa ne suka yi karo da wata babbar motar siminti." Dukkaninsu suka haɗa baki wajen faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai kuka Diza da Ayya, Hajja kuma sai hawaye. Baba Habibu na jin abin a ransa ya ce, "Mummunan hatsari ne ya faru. Da yake motarsa ce a kan gaba, yanzu dai tunda likitoci suka shiga ciki ba su fito ba, sai dai mu jira mu ga abin da Allah zai yi kuma." Momi na sharar ƙwalla tana faɗin, "Allah ya tashi kafaɗin ka Mansur." Daidai shigowar Daɗi hankali ya tashe. Ganin su cikin wannan yanayi yasa duk ya razana, cikin tsoro ya ce, "Ya jikin Mansur ɗin Habibu?" Bayanin da ya yi wa su Momi shi ya yi wa Daɗi, wanda ya sa dole ya cire hula yana fifita. Cikin tashin hankali ya ce, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ka kawo ma wannan bawa naka da sauƙi." Ya gama rufe baki kenan sai ga babban likita da ya jagoranci sauran likitocin daga emergency din ya fito yana cire safar hannunsa, duk jini ya ɓata shi. Nan ya jefa cikin abin shara. Da sauri su Daɗi suka nufe shi da duka jama'ar da ke wajen, kowa tambayarsa yake yi yaya Mansur ɗin. Doktor ɗin ya kalle su ɗaya bayan ɗaya kafin ya ce, "Su wane ne iyalan Honorable Mansur a cikin ku?" Da sauri Daɗi da Baba Habibu suka bayyana gabansa. Cikin nazarin su ya ce, "Shi ɗayan fa da aka kawo su tare?" Sagir ne ya ce, "Direbansa ne, tare suka samu hatsarin." Doktor ɗin cikin tausayawa ya dafa kafaɗar Daɗi, ganin duk ya fi su ruɗewa ya ce, "Sai haƙuri fa, dukkaninsu sun amsa kiran Ubangiji, shi ɗan na kuma tun kafin su iso nan ya cika. Saboda kansa ne ya fashe, ɗayan ne sai bayan da muka shiga da shi ciki. We are so sorry, mun kasa ceton rayuwarsu. Yanzu wani cikin ku ya biyo ni office domin cike takardun da za a baku gawarwakin nasu." Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ke nake so da gaskiya, batu na so a ko'ina ke